Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo Tantagaryar 'yar aiki. Kashi na 24, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi, da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Yau ma kamar kullum A'indo na zaune bayan an gama mata wankan turarurruka da kuma abubuwan da take sha. Tana zaune da littafin ta wanda take ɗaukan note na abubuwan da za ta dinga gyara jiki da su. Sosai A'indo idanuwanta suka buɗe, ta koyi abubuwa da yawa yanda za ta dinga kula da mijinta. Biki ya matso don yau saura kwana 3 a ɗaura aure, ‘yan uwa na nesa da na kusa duk sun zo, abokan Alasan duk sun zo, haɗa da na Faris duk suna hotel. A'indo ta yi cewa ta yi babu ƙawayen da za ta gayyata, ita da ‘yan gida ma ya isa, duk wasu ɗinkuna ta yi wa kanta. Yayin da aka haɗo mata lefe akwati 12. A yau ne ƙatuwar mota ta tsaya a ƙofar gidan Bashir. Anti ce ta shiga, yana ciki zaune ya yi tagumi yana tunanin A'indo da kuma auren da ya ji za ta yi. Domin a TV ne ya ga sanarwar, abin ya yi bala'in taɓa shi kamar mahaukaci ya koma. Domin sai a lokacin yake jin wata guguwar santa na tunkaro shi. Anti ce ta yi sallama ta shiga falon, ya amsa a sanyaye shekeke. Anti ta kalle shi ta ce, "Mun zo ɗaukan kayan ‘yarmu." Wayyo Allah, Bashir wata ƙaramar hauka ya yi. Anti ko a jikinta nan ta sa ƙatti suka fara fitowa da kayan. Haka nan aka fito da komai, ko tsinke ba a bar mishi ba. A nan ya ƙara ruɗewa, hauka ya ta yi a gidan. Suna isa gidan Alasan ya fito zai tafi hotel, ya kalli motar kayan. Bayan sun gaisa da anti yake tambayar ta kayan meye wannan. Nan anti ta ce masa na A'indo ne da aka ɗauko daga gidan tsohon mijinta. Ransa ne wani irin ɓacewa, ya ce duk abin da aka fito da shi daga gidan Bashir anti ta riƙe, don babu abu ɗaya da za a shigar masa da shi cikin gida. Godiya anti ta yi ta shiga gida ta faɗa ma Hajiya abin da Alasan ya ce. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Soja rikici, kawai ki je da su. Ki tambayi ita Aishan idan da abin da take so sai ki ɗauka mata." Godiya sosai anti ta yi ta nufi ɓangaren A'indo. Bayan kwana 3 dubunnan jama'a suka shaida ɗaurin auren Hassana Adamu da Alasan Alhaji Sammani. Kar ka zo ka ga farin ciki da kuma washe haƙora da Alasan ya ji an ɗaura. A nan na ga 'yan group A'indo, Latifa, Sabon Salo group sun taho da kayansu domin murnar biki. Biki ya yi biki, ana shagali fiye da tunanin mai tunani. Komai ya ƙayatar yayin da ango da amarya duk sai dai fatan alheri ake musu. Group Maimuna sai da suka yi zuga gida guda suka je gidan Bashir nan don gulma wai ganin yanayin da yake ciki. Ai kuwa sun gani domin Bashir gaba ɗaya ya hargitsa ɗakin. Mai kankat ma giya suka tarar yana sha yana kukan rashin A'indo tare da faɗin shi ya dace da ita ba Alasan ba. Nan suka tsitstsine masa suka fito suka yi gaba. Haka aka dinga sabgar biki ana watsi da naira kamar ba a son ta. Alasan zaune shi da Abbas yana murmushi ya ce da Abbas, "Abokina ka yi haƙuri, a baya na kasa fahimtar ka. Na yi tunanin auren matan waje shi ne wayewa, ashe abin ba haka yake ba.
Gashi Allah ya nuna min ikonsa ya sa min son yarinyar da ta girma a ƙauye, wadda na ƙi da amma yanzu nake bala'in santa. Murmushi Abbas ya ce, wannan haka yake abokina, dama an ce idan za ka ƙi abu ka ƙi shi sama-sama don ba ka san yadda ƙaddararka za ta kasance ba. Alhassan, wallahi matanmu na nan sun fi matan wajen nan sau dubu. Haba, mai ya fi musulunci daɗi, me yasa ba za mu yi alfahari ba mu ma da al'adunmu? Su ma ai da al'adunsu suke taƙama. Wannan rayuwa ce ta zama abin da ta zama, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Amin, cewar Alhassan. Rabi'u Daudu yana rabon abinci na biki yana tafiyar tashi ta 'yan mata. Ai sai 'yan group ɗin a Indofan suka tsaya kallon shi tare da hangame baki. Wasu suna gulmar shi, ana cewa shi ne ai Rabi'u Daudu da Maimuna ke ba mu labari a cikin A'indo. Nan ne ya juyo ya ce musu, to Sa'idawa, ana ruwa kuna ƙirgawa. Me na wani zuba min na mujiya? Daɗin abin ma ni ma 'yar uwarku ce mace, duk abin da ke gare ku ina da shi. To me naku na tsaya kallo na? Ana kuskus ko? Ni ba na son gulma, kun zo biki ne ko gulma? Ku dai kuka sani, kwa ji da shi wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Ana ihu ya ce kwa ji da shi, ni kam wankana nake atu. Yana gama faɗa ya tura masa abinci ya juya ya yi tafiyar shi irin ta mata. Muƙus suka yi, kowa na raba idanu. Masha Allah, an yi biki sosai inda aka yi ɓarin naira. Lokacin ne aka fara shirye-shiryen zuwa dinner, inda daga nan bayan an gama dinner direct za a wuce da ango da amarya don fatsetsen gidansu wanda yake katanga ɗaya da na Idrisa, wato gidan Usaina. A lokacin ne kuma Alhaji da Hajiya suka yi musu nasiha sosai mai ratsa jiki, yayin da Anty ma ta yi musu na aka shirya su sun yi bala'in yin kyau, aka wuce da su wajen dinner. Masha Allah, kowa ya zo wajen inda yake fada guda. Amarya da ango sun samu kyaututtuka sosai daga 'yan uwa da abokan arziki. Ƙarfe 12 na dare ne aka tashi aka yi gida da ango da amarya. Nan aka yi addu'a, aka yi sayan baki, kowa ya watse, ango ya fita rakiyar su, aka bar Usaina tare da Indo. Nan ta ɗauko wata shawara mai kyau ta dinga bata. Dariya sosai a Indo take wa Usaina kala abubuwan da take faɗa mata. Ke na fahimci yarinyar nan tun da kika yi aure ba ki da kunya. Ga Idrisa shi ma ba kunya ba, kullum yana leƙe da ke kamar kaska. A yanzu haka ma na san yana harabar gida yana jiran ki. Haka dai ake so ai dama, kowa ya san abin da za ku yi nan gaba, ke daga ke har shi ɗin ba ku da kunya. Dubi yadda kika yi ta shishshige masa a wajen dinner, shi kuma yana rungume ki. Ko kunyar mutane ma ba kwa ji. Dariya suka yi sannan ta yi sallama ta tafi daidai shigowar Alhassan. Bayan Alhassan ya dawo ya rurrufe ko'ina da sallama ya shigo ɗakin yana farin ciki ya zauna saman gado kusa da ita. Ya yi lulluɓin da ta yi yana ƙare ma kyakkyawar fuskar ta mai kyau kallo, tare da ƙara godiya ga Allah. Kallon juna suka tsaya na 'yan mintuna sannan ya rungume ta ya ce, alhamdulillah, Allah abin godiya. Allah na gode maka da ka ƙara dawo min da matata a karo na biyu. Allah na gode ma da ni'imar da kai min. Aisha, ina son ki sosai, mafi tsananin so wanda baki ba zai iya zayyanowa ba. Ina fatan za ki riƙe ni, ba za ki taɓa rabuwa da ni ba. Ƙara rungume shi ta yi ta ce insha Allah. Sun ɗan jima a haka don tuni yanayinsu ya fara canjawa. Daurewa ya tashi ya ce bari na ɗan watsa ruwa. Tashi ya yi ya fita, ita ma tashi ta yi. Ta fidda kayanta ta ɗaura tawul ta shiga banɗaki.
Wanka ta yi, tana gamawa ta fito ta shafa mai da turare mai ƙamshi. Ta buɗe wardrobe ta fito da farar rigar baccinta shara-shara ta sa. Zama ta yi a kan gado ta harɗa ƙafafuwa. Shigowa ya shi ma cikin shirinsa na kayan bacci, ya yi masa kyau sosai. Su duka sun haɗu. Murmushi ya yi saboda kyau ta yi mishi gaba ɗaya, tafiya ya yi da natsuwarsa. Take ta ji wani abu ya baibaye ta. Sallah ya shimfiɗa ya kalle ta ya ce, "My wife, ki je ki yi alwala ki zo mu yi sallah." "Ina da alwala," ta ba shi amsa. Ƙaton hijabi ta sa dogo har ƙasa, ta zo bayan shi suka yi sallah raka'a biyu suka gode wa Allah. Sannan ya aza hannu bisa goshinta ya yi addu'o'i, sannan ya mata ‘yan tambayoyi bisa kan addinin Musulunci, ta ba shi amsa daidai. Ya ji matuƙar daɗi, tashi ya yi ya nufi kicin ya ɗauko plate ya dawo ya juye ɗakwalin kaji a ciki. Ya ce, "To zo mu ci ko?" Maƙe kafaɗa ta yi a shagwaɓe ta turo baki tare da cewa, "Ni ba na jin yunwa, bacci ma zan yi." Ji ya yi ta ƙara wani burge shi. Ya ji kamar ya haɗiye ta ma ya huta. Tashi ya ɗauko ta cak ya zaunar da ita saman cinyar shi. Cikin tsokana ya ce, Na ji wai duk wayan amarya sai an." Bai ƙarasa ba wani kallo ta wurgo masa, sai ya yi saurin haɗe maganarsa. Ya kashe mata ido ɗaya tare da cewa, "Yi haƙuri ki ci kin ji ‘yar matata. Kin ga ko a wajen dinner ba ki ci komai ba." Cirowa ya sa mata a baki tare da lumshe idanu ya ce, Wannan kazar akwai daɗi." Haɗiye yawu A'indo ta yi, dama akwai ta da shegen ci ga kwaɗayi. Yana kallon ta ta gefen ido, murmushi ya yi don ya san kwaɗayinta. Ya ce, "Ɗan buɗe bakinki ki ji ko akwai daɗi." Tuni ta buɗe bakinta ya ba ta ta ci, tana lumshe ido ta ce, "Wannan naman da daɗi yake, ɗan ƙaro min mana." Dariya ya mata nan ya ci gaba da bata, ita ma tana bashi, suka ci suka ƙoshi. Shi ya tattara komai ya kai kicin. Banɗaki ta shiga ta yi brush, shi ma ya dawo iske ta banɗakin suka yi. Gaba ɗaya ta manta yadda rigarta take, domin kuwa komai ana gani ba abin da ya ɓoye. Lokacin da ya ɗago ta ji kake makwat ya haɗa wani yawu, domin a wannan karon komai nashi daina aiki ya yi ya tsaya kam tamkar gunki yana kallon ta. Ɗago kai ta yi, sai a lokacin ne ta lura da abin da ke jikinta. Da sauri ta fara kakkare jikinta da hannu cike da jin kunya. Murmushi ya janyo ta ya riƙe ya ce, "My love, kin san abin da ya sa na ce ba zan auri Bahaushiya ba? Wato wacce bata waye ba ko girma. Domin da yawan ku ba kwa nuna soyayya wa mijinku, sai ku ce wai kunya kuke ji." Cikin ran A'indo take cewa, "Tab, ai kwa da ka san ni wace ce da baka faɗi haka ba. Ni kwa zan nuna maka irin tawa kalar soyayyar, don ba na cikin masu jin kunya. Hakan ma ina yi ne kafin mu saba kwana biyu." Ta faɗa haka a cikin zuciyarta. Ta tafi cikin dogon tunani, bata ma san yana magana ba sai da ta ji ya yi mata kiss a kumatunta. Sannan ta dawo hayyacinta. Ɗaukanta ya yi cak ya nufi gado da ita ta fara mutsu-mutsu. Wasu saƙonni ya fara aika mata zafafa wanda ya fara fitar da ita daga cikin hayyacinta. A haka dai suka sha soyayyarsu suka ƙoshi, domin abin ba a cewa komai, kowa ya ba wa ɗan uwansa farin ciki. Alhassan ya fi kowa mamaki, domin kuwa duk shakkunsa da yake yi a kan matan garinsu, yau kam an shayar da shi mamaki domin ba hakan yake ba. A kunne ya fara raɗa mata ya ce, "Baby, Allah ya miki albarka, haƙiƙa yau kin bani nishaɗin da ba a taɓa bani ba. Na gode sosai, Allah ya miki albarka. Wallahi kar ki so ki ji yadda nake ji na tamkar Wanda aka ba shi kyautar aljanna. Ya ce, don haka ki shirya za mu je umara, sannan na miki alƙawarin ci gaba da karatunki har lokacin da ya ishe ki. Kuma a yanzu ina so ki gaya min duk wani abin da kike so, muddin bai fi ƙarfina ba zan yi miki shi. Juyowa A'indo ta yi ta rungume shi tare da ƙanƙame shi cike da farin ciki har da ‘'yar ƙwallarta ta ce, "Na gode, na gode mijina, Allah ya bar min kai." Amin my love, ba na son godiya, kin cancanci fiye da haka. Yanzu dai ki ɗan ƙara min wani ko awa ɗaya ne. Zaro idanuwa Indo ta yi ta ce, "Ai kam dai kanka ake ji." Jawo ta ya kuma yi ya haɗe bakinsu waje ɗaya yana raɗa mata, "Ai ni kam dai ba zan taɓa gajiya da ke ba." Sun daɗe a haka rungume da juna, sannan ya ɗauke ta cak ya ban ɗaki da ita. Wanka suka yi a nan ma sai da ya takura mata sai da ta fara saka masa kuka, sannan ya rabu da ita don ta ƙarasa rasa kanta, don cewa ta yi ya bar ta cikin ruwan ɗumi ta fi jin daɗi. Goge jikinsa ya ɗauro tawul ya fito, sai yanzu ne ya lura da baiwar Allah. Ashe haka ya yi mata ɓarna, duk ya sun ɓata wajen. A'indo ta kusa minti 30 a banɗaki, ganin da ta yi alamun ba za ta fito ba, ya sa ya nufi banɗakin don ganin ko lafiya. Tausayi ta bashi lokacin da ya ga tana bacci cikin ruwan ɗumi, don haka ya ɗauke ta cak, bata ma san an ɗauke ta ba domin gaba ɗaya bacci mai nauyi ya kwashe ta. Yana kallon ta yana ƙara jin son matar shi. Cike da tausayawa da wahalar da ya bata har gado ya aje ta, sannan ya lulluɓe ta suna tare a jikin shi cikin nishaɗi. Shi ma baccin ya ɗauke shi. Ɓangaren Bashir kam bayan shaye-shaye ba abin da yake yi, a inda jiya suka yi watsa-watsa shi da abokinsa Suleiman, ya zazzage shi tare da faɗin shi ne ya raba shi da matarsa, da yanzu suna zaune cikin so da ƙaunar juna. Suleiman kan ko a jikinsa, don dama yana jin haushin Bashir yadda komai shi yake samu, yana da kuɗi ga mata mai kyau, amma ban da shi, kullum shi ne ƙasa da Bashir. Yanzu ya ji daɗin hakan, domin kuwa ya lalace. Hakan kuwa ta faru ne wata rana lokacin da Suleiman ya haɗu da Indo, tun a lokacin hankalinsa ya tashi, sannan ya nemi hanyar da zai sa Bashir ya rabu da ita, domin kuwa a cewarsa da Bashir da shi ta dace ba da Bashir ba. Wannan dalilin ya sa a ranar da aka ɗaura auren ya yi ta zuga Bashir, shi kuwa Bashir da yake raunanniyar zuciya ce gare shi, kowace zuga nan da nan zai ɗauka, don haka ya hau kai ya zauna. Za a iya cewa zuga ce ta haɗu da hali. Allah ya kyauta ya raba mu da mugun abokai, amin summa amin. Mina bayan ta koma Paris ta tarar da mahaifinta ba lafiya. Sakamakon abin da ya faru da shi 'yan 419, hakan ya sa ya yanke jiki ya faɗi, inda aka kai shi asibiti tare da neman jinin da za a ƙara mishi. Mina a rikice saukarta kenan ta nufi asibitin, tana zuwa ta ji ƙarin jini ne, ta ce a ɗauki nata tunda iri ɗaya ne da na mahaifinta. Sai da aka ɗebi jini aka auna, bayan minti 15 doctor ya sa aka kira ta. Sai da ya fara ba ta haƙuri da kalamai masu daɗi sannan ya ce, ki haƙuri, ba za mu iya ɗiban jininki ba mu sa wa mahaifinki sakamakon cutar HIV da kike ɗauke da ita. Tashi ta yi tare da zaro ido lokaci ɗaya, wani irin bala'i ta ji zuciyarta tana mata. Doctor, me kake nufi? Wai anya ba da ni kake ma kuwa? Murmushi Dakta ya cike da tausaya mata ya ce, ki yi haƙuri. Na san wannan abin duk wanda aka faɗa mishi dole zai girgiza. Amma haka ƙaddarar taki take. Yanzu dole sai an Sai kun siyi jinin da za a ƙara mishi da gaggawa, domin kuwa yana cikin wani hali. Mina kuka ya kubce mata tare da dana sani a rayuwarta. Kaiton rayuwarta, da bata bi ruɗin shaiɗan ba da duk hakan bata faru ba. Ta ci amanar aurenta, ga shi ba mijin. Ga wannan baƙar cutar da ta kwaso, ita kam ina za ta saka kanta? Gaba ɗaya ta rikirkice, da ƙyar doctor ya lallaɓa ta da cewar ta yi haƙuri, ta aje komai ta kawo kuɗin da za a sa mishi jini. Aje damuwarta gefe ta yi don Allah na gani. Mahaifinta shi kaɗai ne da ita, idan ya mutu ba ta san inda za ta yi ba. Gida ta koma, duk inda ta san yana ajiyar kuɗi ta ga babu kuɗaɗe, sai wasu 'yan canji da ba su kai su kawo ba. A nan ne ta kira manaja ɗinsa tare da ce mishi tana buƙatar kuɗi. Haƙuri ya bata tare da faɗa mata cewar ta mahaifinta yanzu ba da komai. Ya sai da duk wasu kadarorinsa duk da kuma kuɗin da yake ya haɗa hannun jari da wasu 'yan damfara sun gudar mishi da kuɗi. Don haka gidan da take ciki, wato na mahaifin nata, har da shi ya saida shi. Ba ta gama jin abin da yake faɗa ba ta yanke jiki ta faɗa a wajen. Tun safe Husaina ta tashi da ita da Kalisa ne suka haɗa ma Indo breakfast mai rai da lafiya. Don ita ta hana Hajiya aiko musu, ta ce tunda suna kusa ai ba sai an yi wahala ba. Nan suka haɗa ta turo Kalisa ta kawo. Don tunda Kalisa ta zauna gidan gaba ɗaya ta ji tana ƙaunar zama wajen Husaina da Idrisa. Saboda yadda suke ƙaunarta suna nuna mata so, haka bata jima a gidan Hajiya ba ta dawo. Ita ta kawo wa sa Indo abinci a lokacin ba su tashi ba. Don haka ta danna ta shiga ta buɗe kicin, ta shiga ta jere musu tare da ƙara gyara musu falon. Ta sa turare ta nufi kicin ta gyara komai da komai. Ta fice daga gidan tana murmushi, ita ma dai Allah ya kawo mata miji ta yi auren nan. Fitar da kenan ruwa ya tsuge, kasancewar damuna ce kamar da bakin ƙwarya, wanda ya taho da iska mai sanyin daɗi tana kaɗawa.